Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya jagoranci ganawar sirri da masu neman takarar gwamna a ADC a jihar Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rahotanni sun tabbatar da cewa tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya jagoranci wata ganawar sirri da masu neman takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar ADC a jihar Kaduna gabanin zaɓen fidda gwani mai tafe. Ganawar, wadda ta gudana cikin sirri, ta mayar da hankali ne kan batun haɗin kai da kuma yadda za a ƙarfafa matsaya guda tsakanin 'yan takara domin tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa da nufin karɓar mulki daga hannun APC. Majiyoyi sun bayyana cewa an kammala taron cikin lumana, inda aka tattauna kan hanyoyin da za a bi wajen gujewa rarrabuwar kai da kuma tabbatar da sahihancin tsarin zaɓen fidda gwani. A wani hannu kuma ku ci rahotanni masu tasowa sun nuna cewa wani hadimin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, ya zargi ICPC da hana tsohon gwamnan samun kulawar lafiya yayin da yake tsare. A cewar hadimin, El Rufa'i ya koka kan wata matsala da ta shafi idanunsa, inda ya ce yana buƙatar kulawar likitoci cikin gaggawa. Zargin ya haifar da cece-kuce tsakanin magoya bayan tsohon gwamnan da masu bibiyar harkokin siyasa a ƙasar. Majiyoyin da ke kusa da lamarin sun bayyana cewa iyalai da magoya bayan El Rufa'i na ci gaba da nuna damuwa kan yanayin lafiyarsa, tare da kira ga hukumomi da abin da ya shafa da su tabbatar da cewa an ba shi damar samun kulawa da ta dace kamar yadda doka ta tanada. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.